Bismillahir Rahmanir Rahim. Komai nufin Allah ne kashi na 13. Fitowa muka yi na aka buɗe amarya mota ta shiga, sannan ango ya shiga shi ma. Kallon Din ne ina jiran na ji me yake nufi da koma jikin wata motar ya tsaya. Jin wanda suka zo tare nan ya ce, "Yauwa, me ba sunanki? Ki shiga gaba mu je tare, ke kuma na ji ya ce tare za ku tafi, ki je wancan mota." Kalansa na tsaya ina niyyar magana, sai kuma na ji wayana ya fara ringin, haka yasa na kalla. Shi ne yake kira na. Juya ne wajen mota na ga har ya shige, ya kuma buɗe min ɓangaren mai zaman banza. Ƙarasawa ne na shiga na zauna tare da rufe ƙofar, sannan na ce, "Amma a gani na ai bai kamata mu tafi a mota daban ba, ya dace a ce tare za mu tafi ko?" Ke ce kika ga haka, ni ban ga komi ba. Menene laifin tafiyar tamu daban-daban? Shiru dai kawai don ya gama ɓata min raina, gashi ina gani har sun fita daga wajen, mu kuma muna nan zaune kawai. Banza shi ma ya kuma ya kita da mota, haka yasa na nisa cikin ɓacin rai, muryata kamar mai shirin yin kuka na ce, "Please mu je mana. Kana gani fa sun tafi, kar su riga mu zuwa su ta jiran mu fa. Ba za mu tafi yanzu ba, sai an jima." Allah kuwa ni dai zan je na sami Napep na tafi kawai da kaina. Kallo na ya ce, "Wallahi idan kika wasa zan ce ba za mu je ba. Yanzu da ya kwana mu tafi gidana, sai gobe ke da gida, Allah kuwa." Zaro idanuna na kalle sa na ce, "Don Allah ka taimaka mu mu tafi. Wallahi na san Dija na can tana jira na idan sun je." Ta da mota ya ba tare da yayin magana ba ya ɗauki hanya. Tafi muke babu wanda ya magana. To a ɓangaren su Dija kuwa sun ƙarasa wajen ba su fito ba, don Salim ya ce ba su shiga sai Din ya ƙaraso. Hakan yasa Nana ta shiga ciki ana ta shagalgali. Waje ya cika sosai da mutane. Salim ne ya kalli DJ ce, "Wannan mutumin na zai fi iya cewa za su je wani wajen kafin su zo nan. Na san halinsa wallahi." Shagwaɓe fuska ta ce, "Don Allah ya ka kira su ka ce su muke jira please, bana son shiga babu Dina don Allah." Murmushi yana fiddo wayarsa aljihu ya ce, "Kuka kuma zaki daga wannan maganar?" A'a, ba kuka zan yi ba, kawai da bana son a ce ba mu shiga tare da ita ba. Bai bata amsa ba dalilin da daga wayar da Din ya ba tare da ya magana ba. Salim ne ya ce, "Oga, kuna ina ne? Muna fa mun fa ƙara so ku kawai muke jira. Ga mu nan zuwa, muna wajen gidan gwamna yanzu na yi kwana." "Oke, sai kun ƙara so." Nan suka yi sallama. Salim ne ya kalli DJ ce, "Ga su na zuwa yanzu, ayi haƙuri to." Murmushi ta kawai na suka ci gaba da firarsu. Bai ce min komai ba, ni ma kuma ban ce masa ba, duk da na gane da wanda yake wayar. Mun ƙaraso Mina Event Center, nan masu gadin gate ɗin suka buɗe mana. Mun shiga ciki mun ƙarasa wajen hall ɗin Golden Don, a nan za a yi. Mun same su a zaune a cikin mota ba tare da na kalle sa ba. Na fara ƙoƙarin buɗe mota. Jin takun da ya saka ni kallon sa, shi ma ɗin ni yake kallo, ya murmushi ya ce, "Sai wani sauri kike yi ko?" Ai dole ne sauri, duk fa ƙawayen mu sun zo suna ta jira, kaga babu daɗi a ce ni ban zo wajen ba. Ita ma haka shi yasa kaga ina sauri na fita, na sauri na fita na je. Dokar ki fito har sai na ce ki fita. Na buɗe baki da niyyar magana kafin na yi har ya riga da ya fita shi. Raina idan ya yi dubu ya ɓaci saboda tsabagen mulki shikenan ba zan fita ba sai ya wani ya dawo. Wannan isa da mallaka yana ɓata min rai. Haka na haƙura da zauna ina ta sakawa da warwarewa. Har wani lokaci sannan ya dawo ya zauna yana kulle motar, ya juyo ya ce, "Gaskiya ina kishin fitar ki cikin waɗannan mazan masu yawa, ga shi kin wani saka mayafi ɗan ƙarami, gaskiya da sake. Ki duba fa ki ga mazan da suke ta fitowa waɗanda za su shiga da amarya da ango kuma duk tare da ke fa, gaskiya dai da sake." Ya faɗa yana juyo da fuskarsa, ni kuwa dariya ma magana ta bani, na kasa magana sai zuwa can na ce, "Don Allah ka bar wannan magana, ai kaka kusa da ni, menene abin damuwar kuma?" Ba za ki gane ba ne, ni kaɗai na san me nake ji a raina. Wallahi ba dan Salim ba, Allah da koma gida zami, don dai ba zan iya wa Salim haka ba. Kai haƙuri don Allah, kaga duk sun shirya mu suke jira. Kallo na yi ya tsare ni da idanu ya ce, "Dan zo ki ga wani abu." Yana faɗa ya jawo ni jikinsa. Kawai jini ya haɗe baki na da nashi, ƙoƙarin ƙwacewa nake amma ina ya hana ni haka. Wayarsa da ta yi kuka ce ta katse shi. Zare bakin nasa ni kuma na koma ina faman goge bakina, hawa yana shirin sauko min na ji ya ce, "Kar ki min kuka, sauka mu je ana jiran mu." Sai da na daidaita nutsuwa ta sannan na fita. Tsaye na same ta yana jira na, na muka karasa sai da muka je wajen sannan Salim da Hadija suka fito, ni ce a gaba sai Din da ke gaban ango muka jira da shi, sai amarya daga bayana, bayan amarya kuma ƙawayenmu ne, haka ma bayan ango abokanansa duk da fararen shadda. Shi ko Din kayansa iri ɗaya da na ango, boil ne ash color. Amarya kuma ta saka kayanta a silba, sai dan kwalin da aka ɗaura mata ne ash, da kuma jar jakar hannunta da takalmi da mayafin da ta yafa babba wanda har jan ƙasa yake yi. Ni ma ash ɗin lace ne jikina mai ɗauke da kwalliyar pink, haka ya saka na ɗaura ɗan kwali pink da jaka duka da takalmi, sai mayafi shi ma pink. Mun ƙarasa ciki inda muka ƙara saraka amarya da ango mazaunin su, mu ma muka zauna gefen amarya inda maza suka zauna gefen ango. Sannan akwai ƙawayenmu da yawa waɗanda suka zo suka tashi ne cikin mutane. Gaisa muka fara yi da mutane, nan na ga Ammi ashe ita ma ta zo bayan gama zagaya wajen da yi ne.
Na dawo wajen Dija na aka yi mana hotuna, na koma na zauna. Taro ya kankama, ana ta gudanar da taro inda aka kira abokin ango ya zo ya ba da tarihin rayuwar shi din ne ya tashi ya bayani cikin ilimi da natsuwa. Bayan ya gama aka kira ni na ba da tarihin amarya. Miƙewa ya jiki a sanye don ban iya magana a gaban mutane ba sosai, amma a haka na daure ne magana. Na gaba ana ta min tafi. Na da na zauna kenan aka umarci amarya da ango su fito su ma su taka. Nan suka tashi suka shiga fili. Tashi da nima na buɗe jakata, kuɗin da Din ya zuba min a mota na fido na shiga filin liƙi na fara musu ina takawa. Dija ma takawa ta fara tana riƙo hannuna. Rawa muka fara yi, mutane na ta mana liƙi, hatta Salim liƙi yake mana yana dariya. Yawancin ƙawayen mu su ma liƙi suka zo suna yi mana, haka ma ayan school ɗin mu maza suka taso suna yi mana liƙi. Abokan ango ne suka shigo suna yi wa ango liƙi. Ganin yadda ake ta yi mana liƙi ya saka su juyowa kanmu suna yi mana. Ta ɓangaren ogan na kuwa yana can takaici ya ishe sa, ya ma rasa me zai yi. Ransa ya gama ɓaci ganin inda yadda muke ta rawa, mutane duk sun bi sun rufe mu suna yi mana liƙi. Ganin abokan sun zo wajen suna yi mana ya saka shi miƙewa ya ƙaraso wajen ya kamo hannuna ya jawo ni. Bin bayansa ne har muka fito daga hall ɗin, wajen motarsa muka ƙarasa. A ne sakar min hannuna ya ce, "Baki da hankali ne da zaki shiga cikin maza kina ta rawa kina wani washe baki? Menene hakan da kika yi? Saboda kin gama raina ni ko? Ba kya jin magana ta shi yasa kika yi min haka ko?" Ya ƙarasa magana na kallo na. Idanunsa ya yi jawo da shi kamar wanda aka yi wani abu. Abin ya gama bani mamaki ganin yadda ya haɗe rai, ni ban ga abin da ne ba. Kawai dan na yi rawa ranar bikin Aminiya ta wacce bani da kamar ta shine zai ta wani zaro min idanu. Jin na yi shiru ne ya saka shi cewa, "Kin maida ni sakare ko ba za ki yi magana ba ko kina ji na?" Idona ne ya ciko da hawaye na fara cewa, "Mene kuma? Don kawai na taya ƙawata murna shine zaka ce na raina ka? Ni wallahi ba raina ka ne ba, kuma ai ban san ma mazan sun zo ba. Please kai haƙuri, kaga taro ake, kar mutane su gane halin da kake ciki, kuma ka san kai ne babban abokin ango. Don Allah kai haƙuri, ba zan ƙara ba, in dai ni ce na daina." Abin da yasa na dage da yi masa magiya don kar ya ce mu tafi gida, don na san halinsa yanzu zai iya cewa gida za mu tafi. Gashi ko goma bata ƙarasa ba yanzu kuma sai 11:30 za a tashi a wurin. Jin ya min shiru ne ya saka ni cewa, "To Allah kai haƙuri, Allah ba zan ƙara yin rawar ba." Yana niyyar yin magana muka ji murya wata daga bayan tana faɗin, "Babana, me ya faru ne na ganka a waje haka?" Juyawa ya tare da ƙaƙaro murmushi ce, "Mommy, ga da fada ma yanzu nake shirin kiran ki a waya da ce maki ki zo ki ganta." Jin abin da ya ce ne saka na sun da kaina don na gane momin sa ce kenan, don haka sai saurin duka na ce, "Mommy, ina yini, ya gida?" Karasuwa ta tana murmushi tare da ɗago ni tsaye ta ce, "Lafiya ƙalau ɗiyata, ya taro? Allah ya sanya alkhairi." Amina ce na sun kai da kaina cike da kunya. Jara ta yi jikinta ta ce, "Yau ga ni ga ɗiyata na ganta, ana ta min rowar ki. Babana ya hana ni ganin ki ko a foto. Yau ga ki na ganki, ya gida, ya mamanki?" "Tana lafiya ƙalau, ita ma ta zo tana ciki." "O ashe ta zo, aiko idan kin shigo ki nuna min ita sai mu gaisa kafin na zo. Don dama ina son na zo na gaida ta har gida insha Allah." "To bara mu je sai na haɗa ku." "A'a, ki tsaya kuma idan kun shigo sai ki same ni." Tana faɗa haka ta juya ta shige ciki. Buɗe mota ya tare da nuna min na shiga. Ganin baya ya buɗe ya saka ni na shiga. Zagayowa ya shigo shi ma ya zauna tare da rufewa sannan ya ce, "Shikenan komai ya wuce, but ba yanzu zaki koma ciki ba sai kin huta." Kallon shi ya ce, "Hutawa kuma? Ai ban gaji ba Allah kuwa." Murmushi ya ce, "To ni sai na huta sannan za mu koma." Shiru dai dan ba ni da abin faɗi haka ya sa ya ce, "Ko za ki ci abinci na karɓo miki?" "A'a, na ƙoshi ni dai." Yayi kyawu haka. Nan yayi ta jana da fira har muka yi wajen minti 10 a zaune sannan ya ce mu shiga cikin. Mu goma muka samu duk kowa yana zaune ana ta rabon abinci, don haka na koma kusa da Dija na zauna. Kallon na ta ce, "Wake na kuka je ne haka? Ina ta neman ki, na kira wayarki baki ɗaga ba." "Wallahi ina waje kuma ban ji ba, waya na na jaka." Dariya ta sannan ta ce, "Ko dai ko dai." Banza da ita na juyar da kaina da ki mata magana. Dariya ta yi tana kallo na. Ana ta rabon abinci can na hango Mam Ahlan na ta kwasa girki. Bayan gama cin abincin nan ne aka ci gaba da gudanar da shagali. Na je na haɗa momin Din da Ami sun gaisa, can na bar suna firar dawo na zauna. Nan Dija ta ce mu je don Allah a raba mutane abubuwan da aka yi don rabawa. Tashi muka aka fara rabawa. A ran na ga ashe 'yan gidanmu sun zo ɗin, don da sun ci ba za su zo ba, amma sai ga sun sha kwalliya sun zo. Taro ya tashi lafiya na aka fara mai da mutane gida. Mu dai muna zaune cikin hall ɗin sai da muka ga kowa ya tafi sannan muka fito. Yanzu a mota ɗaya za mu tafi. Dija da Salim a baya, sai da Din kuma a gaba, shine yake driving. Mun taho Dija da Salim na ta fira, sai shi da ke dan saka baki wani lokacin, ni ko na shuta da yin tagumi ban ce komai ba. Salim ne ya min magana ya ce, "Dina, me ya faru ne da ganki shiru haka na?" Murmushi ne na ce, "Wallahi ya Salim, kaina yake dan ciwo." "Ayya sannu, Allah ya ƙara sauƙi. Bara mu biya wani wajen sai a saya miki maganin ki sha." Dija ce ta ce, "Ai bata ci abinci ba fa ko kaɗan wallahi." "A dole kanki ya ciwo yanzu, ba Ki ci abinci ba, ashe kina gani ko amarya sai da ta ci bayan an tashi daga bikin. Ai wallahi zan iya ce maka rabon Dina da abinci tun na safe, don ko da rana bata ci ba, wai bata jin cin komai. Kafin ya magana Din ya ce, ai na lura yarinyar nan bata san kanta ba wallahi, saboda shashanci ki zauna yini guda baki ci komai ba. Turo baki ne gaba na ce, Allah ni ban jin yunwa kwata kwata ne. Kallo na ya ce, idan kika ji akan ki wani ciwon fa, kin san rashin cin abinci kala illar da yake yi kuwa ko? Shiru ne ban ce komai ba, nan suka ci gaba da magana shi da Salim da kuma Dija. Ni dai shiru ne kawai, banda ciwon kai babu abin da ke damuna yanzu haka, shi sanya na musu shiru kawai. Wani restaurant muka karasa, nan yayi fakin suka sauka shi da Salim. Haka yasa na sauka na da kusa da Dija na zauna na ce, wallahi na gaji sosai, kwanciya kawai nake so, ga ciwon kai. Allah Dina, har da yunwa ke damun ki, farban ki fada abinci tun safe kuma ba wani abu kika ci sosai ba. Gyara zama ne nace, ni fa haka nake, inda ana taro bana iya cin abinci sosai har sai an gama. Muna tafiya ne sai ga sun da har Salim ya buɗe baya ya ga na dawo nan, haka ya saka shiga gaba yana miƙo mana ledar hannunsa. Shi ma din shiga ya tare da juyowa ya kalle ni ya miƙa min leda ɗaya daga a cikin wanda suke hannunsa ya zauna. Tafiya aka fara yi yana faɗin, ki buɗe wannan abinci ne, Allah ki cinye sa duka, shi yasa na saka aka zuba muku daban-daban. Don wallahi sai kin cinye shi dukkanin shi. Kallonsa ne sannan na ce, idan na je gida zan ci. Ai kafin ya magana ma Dija ta ce, wallahi yayana kar ka yadda ka sa ta ta cinye, na san ko ta je da shi gida ba ci za ta yi ba sosai. Don akwai mutane da yawa kuma Allah kowa ci zai yi. Kallonta ne na ma kasa magana, shi ko ya ƙara juyowa kalle ne ya ce, ai na faɗa mata Allah idan baki ci ba za ki sha mamaki na. Duk abin da ya ce saka ni kau da kaina yana ƙuni a raina, shikenan a takura mutum wai ya ci abinci sai ka ci wani baby. Muna haka ban ƙara magana ba har muka ƙarasa unguwar ma ƙofar gida ya fake. Dan Salim ya fita, Dija ita ma fitan ta, don dama tun kan ya tsaya ya ce min yana son magana da ni. Bayan sun fita ne ya juyo ya ce, ki raina ni ko ba za ki ci ba kenan ko? Shagwaɓe fuska ne na ce, zan ci fa idan na je gida. Wallahi idan kika yadda na fita Allah zan je wajen Abba na ce masa za mu wuce gidanmu kawai, in ya so bayan biki kiya je gidan Dija, don ba zan yarda da rashin cin abinci ba wallahi akan kina wani hidimar biki. Ji abin da ya ce ne saka ni kallon sa. Ina niyyar magana ya katse da cewa, baki ji abin da nace ba kenan? Haka yasa ido na cikowa da hawaye na fiddo na fara ci. Abincin yayi daɗi sosai, haka yasa na cinye shi tas ba tare da na lura ba. Sai ji na yana min dariya ya ce, har kin cinye kenan? Shiru ne masa, ya ɗauko leda ya buɗe ya ciro coke ya miƙo min, karɓa ne na ce, sai da safe. Ban kalle shi ban sallame ki ba ai. Kallonsa ne kawai. Miƙo min maganin ya ce, maza ki sha sai ki je ki kwanta ki huta haka nan. Na rai rai ne da fuskata na ce, Allah idan na sha amayar da shi zan yi. Dole ki sha shi kam. Da gaske fa nake maka, amai magani yake saka na Allah. Ganin bayan da ya karɓa saka shi matsowa yana shirin saka min, aiko na fara yunkurin aman. Haka yasa ya fasa ya bi ni da kallo kawai. Kina da matsala yarinyar nan. Sai kuma ya dafe kai ba tare da ya ce min komai ba. Kwankwasa ƙofar da aka yi dai saka shi buɗe glass ɗin nan Salim ya ce, malam, amaryata ta gaji fa da tsayuwa. Ya da barin mu tsaye haka kuma a waje? Murmushi Din ya sannan ya waye alamar naje min alamar naje har na buɗe ƙofar motar ya ce, zan kira ki anjima, saura ki kashe waya. To na ce kawai na fita. Mun samu yan uwan su Dija su biyar a falo suna tafiya, nan muka zube mu ma. Ɗakin na tashi na shiga don rage kayan jikina, ga wani nauyi da fuskata take min, haka yasa nake son na wanke fuska na. Ni da Dija muka fita wanke fuska waje. Bayan mun dawo ba mu daɗe ba ana fira, kowa ya kwanta bacci don gajiya, ga kuma gobe akwai wani tashin da wuri. Wannan kenan. To a tun asuba mu koma barci ba don firar ɗan ɗakin mu ma akan ta, firar ɗan ɗakin mu ma kanta ya ishe mu, haka ya saka na kasa komawa bacci. Dija kuwa kwanciya ta ci gaba da baccinta don ta ce duk gajiya take, duk a gajiye take. To tun wurin 8 mai kwalliya ta zo sai da muka yi breakfast sannan ta yi wa Dija, ni kuwa cewa ba na so don na gaji da kwalliyar nan da ake min. Dole suka saka ni a gaba aka yi min kaɗan ba tare da shafe-shafen wasu abubuwan ba. Bayan an gama muka zauna muna fira har ƙarfe 10:30, sai lokacin da lura ashe an kusa ɗaurin aure don 11 ne lokacin ɗaurin auren nasu. Muna zaune Dija ta yi tagumi tana ta raba idanu, sannan ta miƙe ta shige ɗaki. Jiki a sanye gana haka ya saka na miƙe nan bayan ta don ganin me ke faruwa. Samun ta ne zaune a bakin gado ta yi tagumi, na ce, mai dear, lafiya? Yanzu shikenan yanzu a raba mu, shikenan daga yau na daina kwana a gidan Hajiya. Ni dai gaskiya na fasa auren nan Dina, please kira Salim ki ce masa na fasa don Allah kwata kwata. Wallahi bana son abin da zai raba ni da Hajiya ta da ke. Ni dai Allah ba zan tafi ko ina ba. Ta karasa tana sakin kuka tare da riƙo hannuna. Dariya ma ta bani na ce, haba Dija, wace irin magana kike yi ne haka? Don Allah ki daina faɗa haka please. Ki ta yin addu'a kawai kin ji ko, ki yi haƙuri. Tana niyyar magana waya na yi kuka, ina duba na ga Din ne, na ɗauka gaisa muka na ce, ya taro? Alhamdulillah an ɗaura aure yanzu muna hanya za mu zo, kuna ina? Muna gidanmu amma yanzu za mu ƙarasa can gida.
Okay, sai mun zo. Sallama muka da shi nan nake faɗa mata ai kuwa kuka ta kama ni daidai ta bata haƙuri har ta haƙura muka tashi muka tafi can gidan. Bayan gama gashe gashe muka sami Hajiya ɗaki nan muka gaida ta. Sun shigo gidan suka gaida iyaye, sannan muka koma parking space aka yi hotuna don har da Hajiya da yan uwanta, hatta uwar mijin ita ma ta zo sun sha hotuna sannan suka tafi don sauri suke yi za su je walima. Koma muka ɗakin Hajiya don duk ɗakuna a cike suke da mutane, sai ɗakin Dija da aka zuba kayan lefanta da kayana aka rufe. Muna zaune Hajiya ta zo ta yi mana nasiya da faɗa har na wani lokaci, sannan ta ce mu je mu wanke fuskar mu kar mutane su gane mun yi kuka. An sha shagali yau ma don mai wa'azi ce ta zo ta yi mana, bayan ta gama ne aka fara shirin kai amarya. Duk kayan da za ta tafi da su ne na je gida na gama haɗawa don Din ya ce na gama komai tare za mu tafi da shi. Ba da amarya zan tafi ba, haka ya saka na gama haɗa mata kayanta ina ta kuka ni ma don rabuwa babu daɗi. Bayan Magrib aka ɗauki amarya aka wuce tare da mutane da yawa. Sai bayan tafiyar su sannan ya zo duk ya fito da kayan ya zuba a motar na shiga muka ɗauki hanyar unguwar da za a kai ta. Don ma babu da nisa sosai, jan bulo ne first gate. Muna tafi babu wanda ya magana sai can ya ce, "Wai ke ma kukan kike yi kenan?" Shiru ne masa ban ce komai ba, hakan yasa ya ce, "Yau dai za mu kece dai ni da ke, za a gane waye sama da wani kuma za a gane waye babba, yau za mu goge rain da ke insha Allahu." Kallonsa ne cikin sauri ba tare da na ce komai ba, ganin ban yi magana ba ko ba ni niyyar magana ya saka shi faɗin. "Ina magana kina min wani kallo ko saboda kin raina ni ko? Za ki gane shayin ruwa ne yau insha Allah, ko za ki gane bambancin ni da ke da kuma tazarar da ke tsakaninmu. Kila daga yau kya sauya." Yana faɗa haka na saki kuka, duk da ban gane me yake nufi ba, amma na san kila wata mugunta ya shirya min. Haka yasa na ƙara buɗe bakina ina kuka son raina, don dama kukan ne a raina. Na rabuwa da 'yar uwata kuma zai zo ya dinga min faɗa kamar wacce ne masa wani abu. Kukan da nake yasa ban ma lura da inda muke ba, sai da na ji ya faka mota na ɗago na ga ashe har mun zo. Haka yasa.